بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. A ci gaba da karatunmu daga littafin Ihya'u Ulumuddin lil Imam Abi Hamid Muhammad ibn Muhammad Al-Ghazali, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa yarda. Muna ci gaba da ciro abin da Allah ya sauwaƙe mana daga littafin Asrarut Tahara. A karatun da ya gabata muna magana akan yaya tsarki yake sashi ko rabin ibada gaba ɗaya. Saboda dukkan ibada ta kasu ne zuwa tsarkake wajen da za a yi sirrin Allah subhanahu wa ta'ala ko abin da ake nufi da bawa, za a fara da tsarkake shi, sannan kuma abu na biyu a samar da gini. Wato kowane aiki yana da kaso guda biyu. Kashi na farko shine tsarkake shi daga rabon shaiɗan, tsarkake shi daga dukkan abin da ba a so. Kaso na biyu kuma saka mashi dukkan abin da ake so. To shi tsarki idan aka kalle shi, shine ya ƙunshi wannan kashi na farko. Al-Imamul Ghazali ya yi bayani akan yadda tsarki yake da matakai guda huɗu. Mataki na farko shine tsarkake gaɓoɓi daga hadafi da habafi. Wannan shine mataki mafi ƙanƙanta daga cikin matakan tsarki. Kuma dai kar mu manta mun faɗi cewa kowanne daga cikin matakan nan ba kaman matakai ne na bene da za a tsallake wannan a koma zuwa ga wancan ba. A'a, matakai ne irin na da'irori wanda duk lokacin da ka shiga zuwa na gabansa baka fita daga cikin na farkon ba. A wannan mataki na farko gaba ɗayan mai da hankalinsa akan tsarkake zahirin jiki ne daga datti wanda ido ke gani, ko daga hadafi, ko daga ƙazanta wanda shari'a ta hukuntar da cewan ƙazanta ne. A wannan tsarkake zahirin jiki shine mafi, kamar yadda muka ce, mafi ƙanƙanta a cikin matakan tsarki, ko da yake gaba ɗayan a binciken ilimin fiƙihu, gaba ɗayan wato saba na malaman fiƙihu, za a iya cewa a fagen wannan mataki na farko ne na tsarki, wanda yake shine ake cewa a tsarkake jiki daga al'ahdaf da kuma al'akhbath, wanda za suna cewa taharatul hadafi da taharatul khabathi, wanda ba shine a inda muka nufa da wannan karatu kaɗai ba. Shi wannan babi ne na binciken ilimin fiƙihu da abin da ya ta'allaka da shi. Mataki na biyu na tsarki wanda hadisai da yawa suka yi mana nuni zuwa gare shi shine matakin tsarkake gaɓoɓi daga saɓon Allah, wanda yake za a ga hadisai da yawa suna mana nuni akan tsarkin kanshi, kamar hadisin al-Imam Muslim, man tawadda'a fa ahsana wudu'ahu kharajat khatayahu min jami'i jasadihi hatta takhruja min tahti asfarihi. Ko ga hadisin can, idza tawadda al-abdu al-mu'minu aw al-muslimu famadmada kharajat khatayahu min famihi, wa idza istanshaqa kharajat khatayahu min anfihi, wa idza ghasala wajhahu kharajat khatayahu min wajhihi hatta takhruja min tahti ashfari aynayhi, wa idza ghasala yadayhi kharajat khatayahu min yadihi ko min yadayhi hatta takhruja min tahti azfari yadayhi, wa idza masaha bi ra'sihi kharajat khatayahu min ra'sihi hatta takhruja min tahti udhnayhi, wa idza ghasala rijlahu kharajat khatayahu min rijlihi hatta takhruja min azfari rijlaihi, thumma kana mashyuhu ila almasjidi wa salatuhu nafilatan lahu. Wannan hadisin ya ƙunshi dukkan ma'anan abin da muke son mu nuni zuwa gare shi. Yaya wanke gaɓoɓi na zahiri wannan da ga datti da ƙazanta da ake wankewa yake zama kuma tsarki a haƙiƙan shi Daga saɓon Allah subhanahu wa ta'ala da kurakuran da bawa yake aikatawa. Yaya wanke zahirin gaba yake da alaƙa da laifuffukan da bawa ya aikata da wannan gaban? Wannan shine mataki na biyu na tsarki, wanda mataki ne maɗaukaki, mataki ne na zaɓaɓɓu daga cikin waɗanda suke masu imani. A duk lokacin da aka wanke gaba, zai zama dukkan laifuffukan da aka yi da wannan gaban, Allah subhanahu wa ta'ala ya wanke bawa daga waɗannan laifuffuka. To amma kuma akwai laifuffukan da ake yi da gaɓoɓin da ba waɗannan ba, musamman laifuffukan da suka shafi gaɓoɓin zuciya. A laifuffukan da suka shafi zuciya, domin waɗannan laifukan da ake nufi na wankewa daga gaɓoɓi wanda muka gabatar, laifuffuka ne wanda suka yi misali irin kamar mutum ya je ya ɗauki wani abu da bai dace masa ba da hannunsa, ko ya je ya kalli wani abu da bai kamata ba da idonsa, ko ya taka zuwa wani waje da bai dace ba da ƙafafunsa. To akwai kuma wani laifi wanda yake laifin zuciya ne, riya, hassada, girman kai, makamantan waɗannan waɗanda suke cututtukan zuciya ne, ba sa cikin abin da ya shafi kai tsaye wannan laifuffuka da ake wankewa a zahirin makami na biyu. To saboda haka wannan su suka shafi a martaba ta uku a cikin maratib ɗin da al-Imam Ghazali, Allah subhanahu wata'ala ya ƙara masa yarda, ya ambata. Wannan kuma shine tsarkake zuciya daga saɓon Allah subhanahu wata'ala, daga munanan ɗabi'u waɗanda Allah subhanahu wata'ala baya so. Mataki na huɗu wanda yake na ƙarshe, wanda yake kuma al-Imam Ghazali da kanshi ya ce wannan mataki ne na annabawa da manzanni da zaɓaɓɓun bayan Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shine mafi ɗaukakan matakai, shine za a iya cewa ƙololuwan mataki na tsarkaka shine tsarkake sirri daga wani Allah subhanahu wa ta'ala. Qulillahu thumma dharhum fi khawdihim yal'abun. Wannan shine mataki mafi ɗaukaka na abin da ake nema daga bawa a cikin ibadansa na alola. Kila kuma shine abin da za mu amfana da shi, ko daga cikin abin da za mu amfana da shi daga hadithin Sayyidina Uthman, wanda ya koya wa Humran yanda ake a alola. Sannan ya ce to idan mutum ya yi irin wannan alolan, ya je ya nufi yin sallan da ba abin da yake tunawa, yana sallah ya kyautata fuskantar Allah, ba abin da yake zuwa mashi daga lamarin duniya. To kaga bawa ba zai iya zama ya kuɓuta daga dukkan lamarin duniya ba sai idan ya riga ya kammala tsarkake sirrin shi daga wani Allah subhanahu wa ta'ala, wanda wannan shine makami mafi ɗaukaka na makamin masanan Allah subhanahu wa ta'ala. A zahirin ibada dukkan mutane daidai suke, babu wani bambanci. Wato a cikin yadda ake wanke hannu, a kurkura baki, a shaƙa ruwa, a wanke fuska da makamantan wannan, a nan babu bambanci tsakanin mutane. To amma mun tabbatar wanke hannun amiyi baya daidai da wanke hannun mutumin da yake ya wato maɗaukaki a cikin makami. A zahiri duka wanke hannu suka yi, amma gwargwadon kyautata fuskantar Allah subhanahu wa ta'ala cikin wannan ibadan, gwargwadon bambancin ɗaukakansu. Wannan shine kuma abin da Imam Ghazali yake nuni zuwa gare shi. To kuma dama har a ƙarshe dai akai zuwa ga wannan makami na tsarkakan sirri da yake babu wani makami bayan shi. Kuma daga cikin abin da muke buƙatan mu ƙara tunawa kanmu shine kowace daga cikin wannan martabobi guda huɗu, watan martaban tsarkake zahirin gaɓoɓi daga ahdaf da akhbar, da martaban tsarkake gaɓoɓi daga saɓon Allah subhanahu wa ta'ala, da martaban tsarkake zuciya daga munanan halaye, da martaban tsarkake sirri daga wani Allah subhanahu wa ta'ala, kowanne daga cikin wannan makaman ba zai tabbata ba sai bayan kyautata wanda yake kafin shi. Mutum ba zai zama ya tsarkake sirrinsa daga wani Allah subhanahu wa ta'ala ba, amma bai tsarkake gaɓoɓinsa ba, bai kyautata tsarki daga ahdaf da akhbar ba. Ko da ya faɗi haka, to wannan kawai da'awa ce wanda babu burhan a kanta. Dole ne sai mutum ya kyautata matakin da ya gabata kafin Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi ikon tsallakawa zuwa matakin da yake gabansa. To kuma da yawa daga mutane suna da'awan isa zuwa ga wannan matakai, amma kuma a haƙiƙa a waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da su haƙiƙanin datarwa a zaɓaɓɓu ne daga cikin bayan Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu a cikinsu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.